Pep Guardiola ya fuskanci rashin nasara na biyar a jere a karon farko cikin aikinsa na horar da ƙungiya, yayin da rikicin Manchester City ya tsananta bayan da suka sha kashi da ci 4-0 a hannun Tottenham a gida. Hakan kuma ya sanya City zama zakarun gasar koli na farko da suka yi rashin nasara a wasanni biyar a jere a duk gasa tun bayan da Chelsea ta yi hakan a watan Maris na shekarar 1956. Yanzu idan Liverpool ta yi winning wasanta tare da Southampton a yau, za su ba wa Manchester City tazarar maki 8 kenan. Kuma kada ku mance, a mako mai zuwa Manchester City za ta tafi Anfield ta sake karawa da Liverpool. Bayan wasanni huɗu ba tare da nasara ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun koma kan turba mai kyau don samun matsayi na manyan huɗu a Premier League bayan da suka doke Nottingham Forest da ci 3-0 a Emirates a ranar Asabar. Yayin da matashin ɗan wasa Ethan Nwaneri ya kafa tarihi, inda ya zama ɗan wasa na tara mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa zura ƙwallo a gasar Premier League. Gaskiya muna taya ɗan wasan da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal murna da wannan nasara da suka samu. Da farko dai kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya ce dan wasa Brahim ya dawo cikin yanayi mai kyau kuma yana taka leda cikin mataki mai ban mamaki. Abu na biyu kuma shine matashin ɗan wasan Arsenal Ethan Nwaneri ya kafa tarihi a matsayin ɗan wasa na tara mafi ƙarancin shekaru da ya zura ƙwallo a gasar Premier League. Dan wasa Gavi kuma ya ce ba za mu yarda da irin ƙwallon farkon nan ba, wato yana nufin wannan kuskuren da ɗan wasa Jules Kounde ya yi a wasan da Barca ta buga tare da Celta Vigo a jiya. Daga ƙarshe kuma Hansi Flick ya ce gaskiya mun yi kuskure da yawa a wannan wasan sosai, ba mu sarrafa wasa yadda muka saba ba, dole ne kuma mu dawo kan matsayinmu, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa.